Ƙasan nan yanzu ana yaƙin mu daga waje, ana yaƙin mu. Da ana yi a karkace, amma yanzu an fito kuru-kuru a bayyane ake yaƙin mu. Ba kuma wani abu ake yaƙi ba, shari'an nan da Allah ya ɗora muna ita ke ake yaƙi. Ana so mu barta, ana so mu bar addinin mu daga waje. Ta yaya suke yaƙin mu? Su rarraba kanmu, ba kawai ta addini ba, ta ƙabilanci. Mun sa addinin Musulunci ba ƙabilanci a cikin shi. Annabi da ya ji Al'ansar da Muhajirin suna rikici, yake cewa: "Da'uha fa innaha muntina." Ma ba da da'awar jahiliya, kiran jahiliya ne, ba ruwan Musulunci da ƙabilanci. To yanzu ana hura wutar ƙabilanci a cikin al'umma, wanda yake ya kamata malamai a wannan wa'azi mu dinga maimaitawa: Musulunci bai san ƙabilanci ba. Babu wanda ya fi wani karamci da alheri wurin Allah sai wanda ya fi tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. In mun ɗauki wannan mutana yana tawa cikin azumin nan, insha Allah wannan wuta da ake so a kunno ta kabilanci, insha Allah za a samu fa'ida game da ita. Akwai abubuwa kuma raunana mu, duk wani majal na tattalin arzikin ƙasa, kai har na tsaro, da kuma ko da yake yanzu intanet ya kawo mana sauƙin matsalar media. To ya kamata Musulmi haɗin kan ya zama cewa mun dawo da martabar mu, mun ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu, mun cire jahilci da ya yi kanta a cikin al'umma. To duka wayannan abubuwa wannan ƙungiya in sa abu a gaba, insha Allah za ta iya.
Kai da aka yi magana, babu shakka a shirye muke, amma ina son tabbatar da shi, Dakta, gwamnati ba za ta iya hana ba, 'yan siyasa ba za su iya hana ba, su ma haɗuwar mu barazana ce gare su. Akwai wasu da yawa daga ciki suna ga in mun haɗu to su sun shiga uku. Yanzu duk yadda za a yi, abin da muke so kawai shi zai faru. Saboda haka waɗansu su za su zaga ta ko'ina. In kuna bibiya, akwai wani ɗan siyasa, yana tabbatar maka babba ne a ƙasa, ya kai ya riƙe shugaban Najeriya. Yana gaya mana, ya ce kowace gwamnati kuka bi a matsayin ku na maluma, ba abin da za ta muku. Ku ɗauka ni a matsayin ɗan siyasa wane, in kun buɗe masallaci za ku naɗa ni liman? Muka ce ba za mu naɗa ba. Ya ce me yasa? Saboda ba layi na ba. Ya ce to kuma duk taimakon da kuka mana a gwamnati ba za mu taɓa yarda da ku ba. Wannan shi ne tunanin wannan su daga cikinsu. Amma wannan ba zai hana mu ba mu san cewa akwai wannan barazana. To ya za mu yi mu haɗa kan saboda Allah don ya taimaka mana? Malam Kabiru ya wani magana, ya ce hannu ɗaya bai tafi, sai an haɗa. Ba zai haɗa. Yanzu a matsayinka na ɗaya daga cikin mu wanda muke girmamawa, muke martabawa, muke ganin ka saboda gidan da ka fito, akwai waɗansu daga cikin mu Ahlus Sunna ne wanda in ka ɗauki waya ka ce su zo, kana kiran su saboda wata buƙata, ba za su zo ba. Suna kallon kai ba kai ka kira su. Amma kai ka san waɗanda in ka kira su yau ka ce ku zo mu haɗu mu tattauna mu yi kaza, ba za a yi awa 24 ba sai sun zo. To ya za ka yi da waɗancan da suke kallon kai ka kai ka zama wani abu ba ballantana wani ka? Akwai buƙatar tunani kwakwalwarsu. Akwai wasu ana ya jarrabe su, in dai ba su ne shugabanni ba, to ba yadda za a yi tafiya. To amma ya za a yi mana da wannan? Shi ne muka ce duk abin da ya taso a wannan ƙungiya a yau, ko taron da muka yi a baya a nan na littafin malam, sai da muka rubuta wa kowace ƙungiya na Ahlus Sunna cewa malam babban ne ya haɗa ku zo.
Al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya shine rashin haɗin kai. Rashin haɗin kai.
A kan kowane mustawa kake, mustawal alam, ko kun ka shiga gari, ƙasa, ƙasan ma ƙungiyoyi, wannan rarrabuwan ba ƙaramin raunana al'umma ne yake ba. Yanzu kuma muna cikin ainihin tsananin rauni. Abinda kuma da mun yi riko da wasiyar Ubangiji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abinda malamai gaba ɗaya suka yi bayani, za mu iya mu waye gari daga wannan raunin, mu waye gari kuma ga muna a izza, muna da ƙarfi. Rarrabuwa shi yasa nake ganin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jama'a ce ta manya-manya malamai masana, kuma jama'a mahaddatan Qur'ani, kuma jama'a tana kira zuwa riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In akwai wata jama'a da ya kamata ta fara kallon kanta tukunna domin gyara sura, to babu wata jama'a kan wanda jama'a za ta bidiya, babu ita, babu ita a ƙasar nan. Saboda haka nake kira chairman, abin da ya kamata a yi daga ofishinka a fitar da muzakkira. An sha ƙoƙarin haɗuwa da mu haɗe, amma yanzu daga ofishin chairman a aika takarda irin conference ɗin nan, a kira kowane ɓangare, amma wannan karon za a sake kira da hukuma. Tuna na magana da hukuma, a kira hukuma ita ma ta zo ta zauna. Mu gyara constitution, a zauna lafiya. Amma ta yaya muke fatan al'umma ta haɗu, mu da muke kiran al'umma a kan littafin Allah da sunnan manzo Allah, mu kuma ɗin nan ƙaramin yaro ma a ƙauye ya san mun rabu? A ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Wallahi kuma lokacin wasu makiyaya guda biyu, wallahi suka same ni, na rantse ba sai na rantse ba, suka same na gida, makiyaya da suka zo, sai wannan ya ce wannan malami na ne, amma kuma ni ina bin wancan ƙungiya da aka rabe, duk yan Ahlus Sunna, duk yan Izala, ina bin wancan ƙungiya, kuma ɗalibi yana bin ɗaya. Da suka ji cewa ana ƙoƙarin a haɗa ƙungiya, sai suke tambaya yanzu wai shin za su fara sallah tare? Shine tambaya, shine fatawa. Ya'ani muna nan dokta muna ta rikici, wani a ƙauyen can shi ya ɗauki abun fiye da yadda ba ku kuke tsammani. Saboda haka muzakkira ta fito daga chairman, a kira gwamnati, a zauna a yi lale, a gyara ƙungiya, insha Allah za a samu mafita. Na biyu, irin conference ɗin nan mun yi, mun yi, mun yi, mun faɗa, mun faɗa. Ban san ko kuna da Lajnat Tanfiz, implementation committee. Duk abin da aka shawara a ba implementation committee, a samu prominent malamai a ce implementation committee, duk abin da aka yi ga abin da committee zai yi. Domin Umar bin Khattab da ya rubuta wasiƙa zuwa Abu Musa al-Ash'ari yake cewa la khaira fi takallumi bi haqqin la nifadha lahu. Duk gaskiyar da zamu gaya wa juna, in kuma ba za mu aiwata ba, to magana da shi ma bai da amfani. Saboda haka ina fata wannan ƙungiya insha Allah in ta miƙe, to nan za a samu haɗin kai, haɗin kai na gaske.
To sauran ƙungiyoyin ba dole sai mun tilasta su sun zama irin mu ba, za mu iya haɗin baki da su domin a samu maslaha ta zaman lafiya. Ba ku ganin ƙasa ma gashi nan muna zaune ƙasa da wayanda ma ba musulmai ba, da wayanda ma ga sunan bautawa abu suke, kuma mun zauna lafiya. Ko ku ya kamata mu zauna lafiya? Me ya kawo wannan sulhu? Domin a samu zaman lafiya. Wannan sulhun ba mun yi shi bane kawai kuma haka, fatawa ce aka bayar, kuma ba kakannin kakanninmu suka bayar da ita. Waziri Buhari, lokacin da Turawa suka zo, an yaƙe su, amma Allah ya jarabe mu suka samu galaba. Sai ya ce tunda aka ce sun yadda ba za su hana wani abu na musulunci ba, ba za su hana sallah, azumi, hajji da komai ba, to a zauna a yi sulhu da su, a zauna lafiya. Me ya sulhu? Turawa suka ce to ku da wanda ba musulmi ba ku zo ku zauna ku yi sulhu tsakanin ku, ba mai kai mu wani hari. Aka yi wannan. Shi ne wannan sulhu har yau muke zaune a kan shi. To in har za mu yi sulhu da Turawa akan kuma su suka galaba mu, dan dai a samu zaman lafiya, dan dai kuma a samu ci gaba. Turawan nan ba su shekara 100 ba da suka tashi tafiya, suka ga babu wanda ya cancanta a miƙa mulkin ƙasar gaba ɗaya, ba ƙasa kawai ta daular Usman bin Fodiyo ba, ba ita ba kaɗai, a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Ta ga ba wanda ya cancanta a miƙa mulki sai a hannunmu. Ashe kun ga zaman lafiya yana fitar da abin da ya ba ta fitar da shi. To tun da yanzu haka ne muna ƙoƙarin zaman lafiya, mu fara ɗinkewa, domin ba za mu ce mutane ku zo a zauna lafiya ba, domin mu haɗin kanmu haɗin kai ne, ba haɗin baki ba. Kuma ƙasan nan shi ne take buƙata. Sauran kuma mu bar su akan abin da suke. Ban ce kada a yi wa'azi ba, a yi wa'azi, kowa ya bayyana albarkacin bakin shi, duk mai abu faɗa ya faɗa, amma mu fara haɗewa, sannan mu kira al'umma ta zo.